Ga labaran kamar yadda suke. Gwamnatin Najeriya ta tabbatar da shirinta na ƙara kuɗin haraji na VAT domin yin ayyukan ci gaban ƙasar da inganta rayuwar al'umma. Ministan kuɗin ƙasar Wale Edun ne ya bayyana hakan yayin taron masu zuba jari da IMF, Bankin Duniya da na kuma wata na shekara-shekara da ya gudana a birnin Washington. Comrade Bello Basi Fagge mai sharhi ne kan lamuran yau da kullum da ke Najeriya ya yi mana ƙarin haske.
Akwai shugaban kwamitin tattalin arziki na ita wannan gwamnatin, wato Taiwo Ayodele, ya ba wa wannan gwamnatin shawarar cewa ya kamata a ƙara wannan haraji na shi VAT daga kaso 7.5 zuwa kaso 15, kuma ana tunanin ma nan gaba kaɗan za su maida shi kaso 30. Kuma a 'yan kwanaki bayan fitowar wannan mashahurin mai kuɗin daga fadar shugaban ƙasa, wato Bill Gates, ya yi bayanin cewa ba a biyan haraji a Najeriya, ya kamata gwamnatin tarayya ta ƙara haraji. Saboda haka yana ɗaya daga cikin manya-manyan manufofin gwamnatin shugaba Tinubu shine yi wa al'ummar Najeriya matsar gyaɗa ta kowace irin fuska, sannan a toshe hanyoyin da al'umma suke amfana da gwamnati domin a yi amfani da wannan kuɗin don jin daɗi da kuma walwalan masu mulki. Maganar cewa za a yi tasarrufi da wannan kuɗin domin inganta rayuwar al'ummar Najeriya, wannan ba gaskiya ba ne. Daga zuwan gwamnatin nan babu wani ci gaba da talakan Najeriya ya samu ta kowace irin fuska, sai azaba da ake ɗanɗana masa babu dare babu rana. Saboda haka wannan ƙalubale ne a wajen talaka.
Comrade Bello Basi Fagge kenan. Jami'an runduna ta 82 da ke aiki a kudu maso gabashin Najeriya a ƙarƙashin Operation Udoka sun lalata wani sansanin mayaƙan ƙungiyar IPOB da ke rajin tabbatar da ƙasar Biafra da kuma takwarorinsu na ESN. Rahotanni sun ce cikin 'yan kwanaki kalilan sojojin sun yi fata-fata da sansanin mayaƙan tare da ƙwato mutane 14 da suka riƙe da su. Baya ga haka kuma sojojin sun bankaɗo wani wuri na sirri da ake amfani da shi wajen fasakorin ɗanyen mai zuwa wajen ƙasar. Ta cikin wata sanarwa da mai rikon mukamin mataimakin daraktan runduna ta 82 Laftanar Kanar Jona Unakalu ya fitar, ta ce an gudanar da wannan samame ne a ranar Laraba a jihar Enugu da ke kudu maso gabashin Najeriya. A yau Juma'a za a gudanar da jana'izar tsohon firaministan jamhuriyar Nijar Hama Amadu, wanda ya rasu shekaran jiya yana da shekaru 72 da watan da huɗu a duniya. A shekarar 1950 haka haifi Amadu a garin Yuri a yankin Tilaberi na yammacin jamhuriyar Nijar, kuma ya riƙe manyan mukamai a ƙasar da suka hada da matsayin firaminista har sau biyu daga shekarar 1980 da watan da 95 zuwa da 96 a ƙarshen shugaba Muhammadu Usman, da 1999 zuwa 2007 a zamanin shugaba Muhammadu Tanja. A matsayinsa na jagoran gwamnati ya yi aiki a cikin yanayi na gagarumin kalubalen siyasa, inda ya taimaka wajen shigar da ƙasar cikin hayyacinta tare da sake fasalin al'amuranta. Ƙungiyar 'yan jarida ta ƙasa da ƙasa tare da wasu 'yan jarida 50 na ƙasar Burkina Faso sun buƙaci gwamnatin ƙasar da ta yi duk mai yiwuwa wajen tabbatar da ganin 'yan jarida huɗu da suka yi batan dabo a Wagadugu, babban birnin ƙasar, na cikin ƙoshin lafiya. Zalika suka buƙaci da ta sakarwa kafofin yaɗa labarai mara wajen yaɗa shirye-shiryensu. Nasir Sani na ɗauke da rahoto a kai.
'Yan jaridar huɗu a ƙasar Burkina Faso sun ɓace ne a lokuta mabambanta a cikin watan Yuni a Wagadugu, babban birnin ƙasar, wato Serge Adiana Ulon da Khalifa Sere da Alain Traore da kuma Adama Bayala, a wani yanayi da ake zargin gwamnatin ƙasar da yin awon gaba da su. Tun bayan da shugaban rikon kwarya Ibrahim Traore ya yi juyin mulki a shekarar 2022, ƙungiyar CPJ ta tattara wasu bayanai wadda a ciki ta gano taɓarɓarewar harkokin 'yan jarida a ƙasar da suka hada da rufe kafafen yada labarai, korar wakilai da ke aiko rahotanni daga ƙasashen ƙetare da kuma ƙoƙarin kawar da 'yan jarida masu tsatsauran ra'ayi. Sai dai ƙungiyar ƙwararrun 'yan jarida ta RSF ta ƙasar ta bayyana cewa dole ne mahukuntan Burkina Faso su yi duk mai yiwuwa wajen fiddowa da kuma tabbatar da tsaron 'yan jaridar, a daidai lokacin da hukumar kula da kafafen yada labarai ta ƙasar ta ba da tabbacin cewa ƙwararrun kafafen yada labarai a Burkina Faso ne kadai za su iya ci gaba da aiki ba tare da wata tantancewa ba saboda muhimmancin labaran da suke yadawa, a cewar Angela Quintal, shugabar hukumar.
Mayaka masu ikirarin jihadi da ke Burkina Faso na amfani da yankin arewacin Ghana a matsayin sansanonin ajiye kayayyaki da kuma na samun kula da lafiya. Wani mataki da ake ganin zai taimaka musu wajen faɗaɗa ayyukan su na ta'addanci a ganin a watan a yankin yammacin Afirka, kamar yadda wasu majiyoyi suka shaida wa kamfanin dillancin labarai na Reuters. Majiyoyin da suka hada da jami'an tsaron Ghana da jami'an diflomasiyyar yankin sun ce da alama mahukuntan Ghana sun kau da kai kan yadda 'yan ta'adda wata 'yan tada kayar baya Da ke tsallakowa daga makwabciyarta Burkina Faso domin tara kayan abinci da man fetur da watan da ma ababen fashewa, tare da kuma samarwa mayaƙansu da suka jikkata wuraren kula da lafiyar su a asibitoci. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Hukumar zaɓen Mozambique ta bayyana jam'iyya mai mulkin ƙasar Frelimo a matsayin wadda ta lashe zaɓen shugabancin ƙasar da na 'yan majalisar dokoki da gagarumin rinjaye, a daidai lokacin da 'yan adawa suka fantsama kan titunan biranen ƙasar dama don zanga-zangar adawa da sakamakon. 'Yan adawa dai sun yi fatali da wannan sakamako da ya nuna cewa a gaba ɗaya watan 'yan jam'iyyar mai mulkin ƙasar ne suka lashe dukkanin zaɓukan da aka yi a wannan makon. A yayin da ake hidimar ranar cutar polio ta duniya, Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce an samu yara 134 da suka harbu da cutar a cikin ƙasashe bakwai nahiyar Afirka. Daraktan yankin na hukumar a nahiyar Afirka da Matshidiso Moeti, wanda ya bayyana haka, ya ce an gano nau'in cutar polio 2 a ƙasashen Burkina Faso, Kamaru, Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya, Chadi, Mali, Nijar da Najeriya. Wani rahoton nazarin da asusun kula da ƙananan yara na UNICEF ya fitar ya ce a shekarar 2023 yara 551 ne suka harbu da polio a faɗin duniya, inda kashi 85 daga cikinsu ke zaune a ƙasashe 31 da ke da rauni waɗanda yaƙi ya tasiri a kansu. Shugaba Hakainde Hichilema na Zambia ya yi wa fursunoni 859 afuwa a daidai lokacin da ƙasar ke bikin cika shekaru 60 da samun 'yanci watan daga Turawan mulkin mallaka. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. China da India sun amince watan sun cima matsayar janye sojojin da ke yi wa watan sojojinsu da ke yi wa juna kallon hadarin kaji akan wasu yankunan iyakokin da suka shafe shekaru sama da watan suna da takaddama a kai. Ga rahoton Nura Ado Suleiman.
A shekarar 2020 ne dai aka yi gumurzun da ya muni tsakanin sojojin na China da India akan iyakar da ta haɗa su, kuma tun daga lokacin ne ƙasashen suka jibge dakarunsu cikin shirin kota kwana a ɓangarorin da suke iko da su. Duk da cewar dukkanin ƙasashen sun tabbatar da ɗaukar matakin janye dakarun da suka jibge, babu guda daga cikinsu da ta yi ƙarin bayani akan yarjejeniyar da suka kulla, ballantana kuma a san matakan da za a bi wajen aiwatar da ita. Ana sa ran daidaitawar da aka yi ta maido da hada-hadar kasuwanci tsakanin ƙasashen biyu, sai kuma sufurin jiragen sama da ziyarar masu yawan buɗe idanu da aka dakatar a baya saboda tsamin dangantaka.
To madalla, gaida Nura Ado Suleiman. A yanzu dai Amurka an watan wata mutane wajen 60 da miliyan 25 ne suka kaɗa kuri'a watan kuri'an wuri a Amurka. Ga ƙarin bayani.
Ya zaɓen yana tahiya cikin ruwan sanyi da lumana, kuma babu wata matsala wadda ke da kwai. Dama abin da ke da kwai, wajen sati kamar 3 kahin ranar zaɓen ana buɗe zaɓe saboda mutane su tabbatar da waɗanda ke so su tabbatar da sun jefa ƙuri'a su, ka a zo ranar jefa ƙuri'a baka samu ba, layi yayi yawa. Mutane yanzu suna tahiya ko da ƙahunsu ko cikin mota ko su jefa ƙuri'arsu su aika ta post office don su tabbatar da lalle sun yi zaɓe. Kuma an ka ɗauki, akwai wasu jihohi daman waɗanda suke kamar wajen guda biyar wanda ya ci su yana iya ya zama na shine shugaban ƙasa. An ka ɗauke kamar jiha wadda take jiha ko Georgia ko Caroline du Nord ko Pennsylvania, an nuna mutane da yawa nan wajen sun hito wajen kamar miliyan biyu biyu ga yawan da ake sun yi zaɓe.
Sani Ma'arufi kenan, ɗan Nijar mazaunin ƙasar Amurka. Labaran sun zo muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. To Aisha Shehu Kabar ta sake shigowa da labarin wasanni. Barkar zuwa, Aisha.
Barka dai, sannu da aiki.
Na'am.
Za mu fara da gasar Firimiyar Najeriya da za a buga a gobe Asabar, inda za a kece raini tsakanin Bendel Insurance da Abia Warriors.
Da misalin ƙarfe 3 na rana. Shi ma wasan Lobi Stars da Bayelsa United zai kasance ne da ƙarfe 3 na ranar gobe a Asabar ɗin. A gasar Premier Ingila kuwa, wasannin da za a fafata a gobe sun haɗa da Aston Villa da Bournemouth, sai kuma Brentford da Ipswich wato Town. Brighton da Wolves da kuma Manchester City da Southampton, sai Everton da Fulham. Idan muka tsallaka laligar ƙasar Sifaniya kuwa, a goban za a kece raini.
Lallai ya nuna cewar kwata-kwata shi bai ma san me ake faɗi ba game da wannan zargi.
Zargi da ake yi masa.
Asali ma ya kai kara shi ma bi masa haƙƙinsa saboda wannan ɓata suna ne tare da kuma watan taka mai birki al'amuransa.
Tuni kuma magoya bayan sa dama suka ta cece kuce akan cewar shi fa da ƙyar ne in zai aikata wannan shari'a ce dai za ta tabbatar da.
Sosai an watan an shaide shi, ana ganin zai yi wuya a ce wannan ba sharri ba ne.
Haka ne. Martanin ɗan wasan wato Super Eagles ta Najeriya Victor Boniface yana ci gaba da za a ce ya matsa hazo a kafafen sada zumunta na rashin ganin sunansa a jerin 'yan wasan da hukumar wato ƙwallon ƙafa ta Afirka CAF za ta girmama.
Eh, watan wanda za a naɗa ko kuma za a ba wa kyautan gwarzon ɗan ƙwallon Afirka kenan, wanda aka saba wata na African Footballer of the Year.
Wanda hakan dai ya bashi ya fusata ɗan wasan har ya wallafa a shafin sa na X kan cewar duk irin bajintar da ya yi a wannan shekara, amma babu sunansa a jerin 'yan wasan da za a karrama ɗin, wanda kuma ake danganta hakan na da nasaba ne da rashin buga gasar AFCON da bai yi ba.
Eh, to sai dai a bashi haƙuri. Mun gode ƙwarai da gaske, Aisha.
Wasu daga cikin labaran da kuka ji, karanta ko kalla a shafinmu na intanet. Gwamnatin Najeriya ta tabbatar da ƙara kuɗin harajin VAT daga kaso 7 zuwa 15% a daidai lokacin da 'yan ƙasar ke kokawa da kuncin rayuwar da suka samu kansu a ciki. A jamhuriyar Nijar, an shiga alhinin mutuwar tsofan firaministan ƙasar kana fitaccen 'yan siyasa Hama Amadou, yayin da ake shirin kai gawarsa a mahaifar shi ta Yuri domin yi mata jana'iza a wannan Juma'ar. Can kuwa a Burkina Faso, ƙungiyar 'yan jarida ta ƙasa da ƙasa RSF tare da wasu 'yan jaridu 50 sun yi murya guda inda suka buƙaci shugaban mulkin sojin ƙasar Kaftin Ibrahim Traore ya yi bayani akan rashin jin ɗuriyar wasu 'yan jaridar ƙasar guda huɗu. Dangane da zaɓukan da ke gudana a wasu sassan duniya, a Mozambique, jam'iyya mai mulki ta lashe zaɓen shugabancin ƙasar da aka yi, yayin da 'yan adawa suka kira zanga-zangar gama gari domin nuna adawarsu kan sakamakon zaɓen. Amurkawa aƙalla miliyan 20.